Da mashahuran mutane wanda sunan su ya shura a duniya. A yau wannan shiri mun yi tattaki shigowa wannan babban kasuwa ta Wuse Market, a inda muka yi nasarar a inda masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka daga bakin karan kai daɗe. Salamu alaikum.
Salam, sunana Abubakar, Abubakar Muhammad daga nan Wuse Market.
Alhaji Abubakar, za mu so mu ji ɗan taƙaitaccen tarihinka da kuma yadda aka fara wannan hada-hada na wannan kasuwanci.
Na'am, alhamdulillah. Tarihi na, ni dai ɗan Maiduguri ne. Allah ya kawo ni nan Abuja. Na fara ainihin wannan sana'a ina ɗaukan kayan nan ina talle a kayi. Yau aƙalla na kai shekara 35 kenan a nan Abuja. So daga talle na zo na ɗan sa cikin wheelbarrow, daga wheelbarrow na samu ɗan ƙaramin attachment na sa, daga attachment na samu rabin shago na zauna, daga rabin shago na samu shago. Aƙalla dai yanzu ina da shaguna ya kai guda huɗu a nan Wuse Market. Ba kuma tattare da wani ya bani wani tallafi ba, cikin ikon Allah haka in shiga in faɗi in zauna in tashi. Tun ina zuwa in je Onitsha in siyo, in shiga nan in yi nan in yi nan in yi na kaza, yau har ya kasance gani ina fita waje in je in siyo kaya. Saboda haka alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba tare da ainihin wani ya kawo mun tallafi ko gwamnati da saurakinsu, babu ko ɗaya. Aƙalla yanzu maganan da ake, ina da mutane wanda suke yara aƙalla a gabana sun kai guda 100 a kowane branch, sun kai 150 a kowane branch na nan, ba tare da ainihin tallafin gwamnati ko ɗaya ba, ko wani ƙungiya, babu ko ɗaya. Haka nan nake shiga, nake faɗi, nake tashi. Allah ya taimake ni har Allah ya kawo ni wannan matsayi da nake ciki. Saboda haka alhamdulillah.
Masha Allah, Alhaji, kowane al'amura akwai nasara, akwai ƙalubale. A wannan sana'o'i naku, wane irin ƙalubale ake fuskanta a wannan hada-hada?
Eh, alhamdulillah, akwai ƙalubale da yawa wanda na fuskanta fiye da yadda ya kamata, sai dai in baki ɗan takaitacce kaɗan. Na farko, akwai abubuwa da yake kasancewa, akwai lokacin da ma ya kasance ina cikin wannan abun, abubuwa suka zo suka kasance ya yi ƙasa gaba ɗaya, duka gaba ɗaya. Misali, kamar ainihin yanzu kamar yadda nake ciki a nan, ya kamata a ce gwamnati ta tallafa mun. Amma babu wani tallafi wanda nake samu daga cikin gwamnati ko kaɗan. Saboda haka wani lokaci za ka je ka siyo kaya, za ka je ka siyo kaya, kuɗin clearing zai kasance ya fi abin da ka zo ka siyar, kuma ya kasance abubuwa ɗin ba za ka fuskanci abin da kake abin nan ba. Wannan kenan. To akwai dai abubuwa wanda ya danganci na matsaloli na kasuwa, ƙalubale da yawa na kasuwanci wanda muke fuskanta. Dalili kuma abin da ya kawo wannan abu, bamu da wasu ƙungiyoyi wanda suke tallafin mu, ba mu da wani gwamnati wanda take shigowa take tallafin mu. Dole ne mu zo mu fuskanci wani gwamnati. Sakamakon mu muna zuwa sauran wasu ƙasashe, abubuwan da muke gani. Ni ina da kamfani, na riga na rijista, na yi komi, amma babu wata. Yanzu in a wasu ƙasashe ne, kamar ni yadda nake tare da ainihin yara aƙalla wajen 150 wanda suke ci a jikina, misali a cikin wannan kamfani nawa, kamata ya a ce gwamnati ta samu tana tallafa mun. Saboda menene? Ga abin da na yi ƙoƙari na nema ma waɗansu ayyuka a ƙarƙashina suna ci. To babu, ƙalubale kenan waɗannan wanda muke fuskanta fiye da yadda ya kamata. Masha Allah.
A daidai wannan gaba, wani kira za ku yi wa ministan kasuwanci na ƙasa Najeriya gaba ɗaya?
Eh, abin da za mu ma su waɗannan kaman minista na kasuwanci, kamata ya yi kaman yanda ku kuka zo kuka bin 'yan kasuwa kamar irin makamanci irin mu. To ta wannan hanyar ne za a gane menene matsalar, yaya abun yake, yaya aka fuskanta, yaya za a tafi. Shine babban abin da yanzu ne aka biyo hanyar da za a gano wannan matsalolin yaya take, saboda a ɗan tallafa ma sauran mata irinmu masu ɗan tasowa a fannin yanayin kasuwanci.
Duba ga kasancewa mai girma minista ya ce ana ba da tallafi ga ƙananan 'yan kasuwa da ma 'yan kasuwa, ga wato kamar overall chairman na kowane ɓangaren kasuwa, amma ƙananan 'yan kasuwa kullum suna kukan cewa wannan tallafin baya kaiwa gare su. Yaya kake duba ga wannan al'amari?
Eh, gaskiya ne, gaskiya. Kin gani nan da kike gani, ban taɓa ganin wani ƙungiya ta zo mu ko kuma wani gwamnati ta zo da sunan cewar a ga shi ga wani tallafi da sai dai in dinga ji, dinga gani ko in dinga ji an ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, babu. Babu ko kaɗan, ko kaɗan. Saboda haka wannan abubuwa ne wanda suke da ya kamata gwamnati ta duba irin wannan abubuwan, ta nan ne za a gano hanyoyi Wanda yake makamancin irin tallafin da za a bayar saboda ya kai hannun irin makamancin irin mu masu ɗan tasowa, kuma musamman wanda muke tare da ainihin waɗanda suke ƙarƙashin mu, su ma suna so su abin nan.
Wani irin fatan alkhairi za ku ma mai girma minista a bisa wannan ƙuduri da ya ƙuduro da shi na bin 'yan kasuwa?
Alhamdulillah, wannan minista, alhamdulillah, alhamdulillah, ba laifi, haka yana da kyau. Muna masa kuma fatan alheri, haka yana da amfani kuma ya yi ya shi ya makamancin su masu ƙuduri irin wannan, muna musu fatan alheri. Masha Allah.
Ranka daɗe, a iya wannan shekaru sama da 30 da kai kana wannan hada-hada na wannan kasuwancin, wani irin nasarori aka samu?
Alhamdulillah, akwai nasara, akwai nasarori. Daman shi duk abin da ka zo kai haƙuri a kansa, akwai nasara a kansa. Babban dai abu wanda ya kamata mutum ya ɗauka ma kanshi haƙuri. Idan kai haƙuri ka shiga ka faɗi, insha Allah za ka samu taimakon Allah a cikin al'amarinka. Shine babban abu.
Wani irin fatan alkhairi za ku yi al'ummar ƙasa Najeriya, musamman na arewacin Najeriya, a bisa rashin tsaro da rashin zaman lafiya da kuke fuskanta?
Na'am, alhamdulillah, shi al'amari na fannin tsaro al'amari ne wanda yake, kin san kowane lokaci da yanayin da Allah yake kawo abinsa. Amma ni abin da nake ma mutane shawara, a yi ƙoƙari kowa ya samu aikin yi. Kin ga aikin yi ɗin nan shine babban abin da ya kamata, sannan da haƙuri. Idan akwai aikin yi, a yi haƙuri, a dogara ga Allah, a dogara kuma da abin da aka samu. Idan aka yi wannan abubuwa ɗin, insha Allah komai zai zo ya wuce.
A matsayin ku na iyaye kuma manyan 'yan kasuwa a wannan babban kasuwa na Wuse Market wanda ke babban birnin tarayyar Abuja, wani irin kira da shawarwari za a ba wa musamman yaran mu matasa akan daina ta'amula da miyagun ƙwayoyi, rashin sana'an yi, kullum an dogara an gama karatu ana jiran gwamnati ta ɗauki mutum aiki?
Masha Allah. Yanzu kin ga kaman wannan da kika yi wannan magana, yanzu kamar a nan wa'yancan irin yara masu zaunawa wanda ba su da sana'an yi, sukan zo nan wajena, za su ɗauki kaya su ɗauka su je su kai, su ce za su sayar. To sai nakan ba su shawara, abin da ya kamata za ku yi, mutum ya ɗauki kaya ya je ya sayar. Eh, ni na yadda ka zo zan baka kaya ka je ka sayar, zan baka farashi mai kyau. Dalili me? Zan baka ne a matsayin in taimaka maka. Amma idan ka samu wani abu, me ya kamata ka yi? Kai ma ka tattala, ya kasance kai ma ka ɗan ƙulla wani abu. Da haka ni ma na fara, haka na nuna musu alamomi da yawa wanda yake masu da yawa har sun gane. Wa'insu ma sai suka ɗan yi ɗan nuna kaman fushi ne, daga baya suka zo suka gane cewa eh, wannan mutumin magana nan da yake ga mana haka take. Saboda haka shawara da nake ba ma irin matasa irin wannan, abin da ya kamata, abin da ke hannunka kaɗan ne, mai yawa ne, insha Allah idan kai haƙuri, in Allah da Allah zai ɗaukakaci wannan abin har kai ma ka je ka tallafa ma wani bayan ka yi haƙuri.
Masu kallo da sauraro za su so su sunan wannan shago da lambar shagon da kuma irin abubuwan da kuke saidawa.
Eh, sunan wannan shago Zamhas Integrated Nigeria Limited. Muna sai da singileti da su t-shirt da su kuma socks, ga su nan dai kin gan su, kayayyaki barkatai da su irin tawul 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 sosai. Kuma farashin mu da in Allah da yana nan a farashi mai sauƙi a nan dai Abuja. Ban ce miki wani abu ba, insha Allah farashi dai a nan kamfanin namu na Zamhas muna ba da farashi masu sauƙi. Muna da branch guri daban-daban haka a nan cikin Wuse Market, banda Area 10 da sauran wayansu gurare haka. Mukan ba da sari kuma muna sai da ɗaya ɗaya ɗaya, kuma sannan mukan tarbi baƙi bisa ga yadda ya kamata insha Allah. Kuma kowa da kowa, kuma kowa namu ne, kowa ya sani, kowa ya sani a nan, kowa ni nawa ne, ba maganan wani abin, a'a, kurin magana ce ta kasuwanci, a zo a yi kasuwa. Saboda haka muna ma juna fatan alheri.
Ranka ya daɗe, a wani lambar waya za a iya samun ka?
Na'am, 08033162774, Wuse Market. Eh, masha Allah.
Za ka faɗi lambar wayar da za su sami ko da na buƙatar hulɗa da.
Kira mai Ibrahim.
Close ya yi baƙi.
Eh, shi kenan, kawai lambar wayar ba ko da wani zai buƙatar kasuwanci.
Eh, shine 080 08033162774.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda firar ta kasance da ciyaman na masu hada-hadan singlet, towel, safa da dai sauran abubuwa da suka shafi wa'annan kayayyaki da kuke gani a cikin wannan rumfa, kuma za a same shi cikin sauƙi, cikin farashi mai sauƙi da inganci da izinin Allah. To ranka ya daɗe, mun gode, a tashi lafiya.